أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda gidan TV AMB TV Hausa take kawo muku a kowane sati. A yau insha Allah za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka turo ta shafuffukanmu daban-daban. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon amsa su daidai, abinda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Kafin mu kutsa cikin amsa tambayoyin, lura da muka yi mafi yawan tambayoyi da ake kawo mana a cikin waɗannan kwanaki suna alaƙa ne da aure da kuma abun da ya tattaru na matsaloli na cikin aure, wasu text, wasu ta hanyar kira duka. To wannan sai ya zaburar da ni insha Allah karatukanmu da za mu yi na gaba, za mu yi ne akan abun da ya shafi shi kansa aure da hikima na yinsa da kuma ainihin sharuɗansa da kuma haƙoƙi na maza akan matansu da kuma haƙoƙin mata akan mazajensu, domin ainihin gusar da ƙishirwa da mutane suke fama da shi na rashin ilimi ko kuma mantuwa akan abun da ya shafi haƙoƙi na auratayya akan juna. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. A tambaya na farko wanda ya zo daga wurin Alƙasim ne, Wuro Hausa, Yola Town, ya yi tambayoyi ne guda biyu a haɗe. Yake cewa, "Allah gafarta malam, shin ya halatta a nemi auren mace lokacin da take idda ko takaba?" Ya ce kuma tambaya na na biyu, meye hukuncin auren da aka yi a lokacin da mace take idda bata gama ba? Wannan su ne tambayoyinsa guda biyu waɗanda kuma suna da muhimmanci. Da farko, za mu kutsa cikin Alƙur'ani mai girma mu gina amsan tambayoyinmu akan wannan aya da yake cikin sura na 2, aya na 234. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Wala junaha alaikum fima arrabtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum, alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajalah, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, wa'lamu anna Allaha ghafurun halim." Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa babu laifi a gare ku fima arrabtum bihi. Al-Imam Ibn Kathir ya fassara wannan kalma ya ce, ai an tu'arridu bi khitbatin nisa'i fi iddatihinna min wafati azwajihinna min ghairi tasrihin. Ya ce abinda Allah yake nufi a nan cewa babu laifi a gare ku, ku bijiro ga ainihin bihi, abinda kuka bijiro da shi min khitbatin nisa'i, wajen neman auren mata. Ya ce shine a bijiro da wani kalma wanda yake nuna buƙatan auren mace bayan rasuwan mijinta, amma ba tare da bayyanawa fitowa ɓolo-ɓolo kana so ka aure ta ba. Allah ya ce, "Au aknantum fi anfusikum," ko kuma abin da kuka ɓoye a cikin zuciyanku, kun ɓoye ba ku faɗa ba, amma kuna son mata ɗin. "Alima Allahu annakum satadhkurunahunna." Allah ya ce Allah ya san cewa lalle ku ɗin nan wani lokaci za ku furta wannan kalma ɗin na cewa kuna son su, amma walakin la tuwa'iduhunna sirran, kada ku yadda ku ƙulla alƙawari na aure a ɓoye, kada ku yi wannan, hatta yablugal kitabu ajala, har sai sun gama iddansu. Sai Allah ya ce, "Wa'lamu, ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum," Allah ya san abin da ke kawunan ku, ku kiyaye shi. Sannan ku sani Allah mai gafara ne cikin abin da kuka yi na kuskure, halimun, kuma mai juriya ne akan haka. To menene at-ta'rib? Menene bijirowa da kalma? Abdullahi dan Abbas yake cewa abin da ake nufi da wannan shine mace idan tana ainihin takaba ko idda, kuma ya zo a cikin zuciyanka kana son wannan mace, wanda ba za ka iya hana kanka ba wannan. To a nan shine ya ce hanyar da za ka bi, abin da ake nufi at-ta'rib shine sai ka nuna mata misali a cikin zance, ka ce, "Wallahi ina son yin aure, ina son aure, kuma ina son mace mai siffa kaza da kaza da kaza." Wannan za ta fahimci cewa idan siffofinta ne lallai ita kake nufi, amma ko shakka babu baka fito da abun fili ba. Shine zance wanda yake ma'aruf, sananne.
Ko kuma misali idan tana da yara, ɗaya yaro ɗaya ne ko biyu, irin yi musu alkhairi da sauransu. Ko kuma kana taɗin dai buƙatan ka na aure tare da nuna ainihin siffofin mace da kake so, ba tare da ka fito fili ka ce wance ina son aure ba. Ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ainihin fassara walakin la tuwa'iduhunna sirran, shine ku ƙulla alƙawarin aure ko ma a ɗaura auren ma, kamar yadda Ibnu Kathir ya yi bayani, a ɗaura auren ma a ɓoye sai bayan ta gama idda a bayyana shi. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Saboda haka a taƙaice a nan mata ɗin kuma har ila yau sun kasu kashi uku a wannan matsala. Na farko ita ce wanda mijinta ya mutu, ma'ana kun ga iddanta tana takaba kenan. So saboda haka ita wannan babu laifi, za ka iya yin wannan i'tiraf ɗin, ka nuna cewa kana son auren mace mai iri hali kaza, wannan babu laifi, ko irin ka zo gaishe ta ko wani abu makamancin haka, amma ba za ka fito fili ba. Sai mace ta biyu, almutliqatul mabtuta, wacce aka sake ta amma auren ya ƙare ga baki ɗaya, ma'ana sakin har ya kai guda uku. To ita ma wannan idan tana idda ba za ka ainihin fito da cewa kana son ta ka aure ta ga baki ɗaya ba sai ta gama iddanta, amma za ka yi wannan ka bijiro da ɗan zance da yake nuna alamun kana son aure ɗin. Wannan kuma ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci akan sha'anin Fatimatu bintu Qaisin, lokacin da mijinta ya sake ta, wanda wasu malamai suka ce sunansa Amru bin Hafsin. Da ya sake ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakin ya kai guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta yi ainihin iddanta a gidan Ibnu Ummi Maktum. Da ta je ta yi idda din, sai ya ce ta sanar da shi cewa idan ta gama din. Da ta gama kuma sai nema mata, ya nema wa Usama bin Zaid aurenta. To kaga sai wannan ya halatta kenan. Sannan kuma ta uku ita ce wacce aka sake ta amma tana idda, auren kuma za a iya koma, misali saki ɗaya. To ita wannan babu saɓani a wurin malamai cewa ita la yajuzu li ghairi zawjiha at-tasriha bi khitbatiha wala at-ta'ridu laha. Ita baya halatta wani namiji tana cikin idda ya zo ko ya mata wannan jirwaye da kaman wanka ɗin, ya nuna mata wannan alamu at-ta'rid ɗin, ba za ka yi ba. Sannan kuma ba za ka fito fili ka nuna aurenta ba, don akwai igiyan aure har yanzu a kanta na wannan miji. Mijin shi kaɗai ne zai dawo da ita a lokacin da ya ga dama, kuma ya nuna mata yana so ya dawo da ita ɗin, matuƙar bata gama idda ba. Amma wani namiji shi a nan ba halatta masa ya nemi aurenta ba, ko kuma ya nuna ma alamun yana son ta ba, sai lokacin da ta gama idda. Yanzu tana da dama kuma ta auri kowane mijin da take so. Saboda haka a nan zan ja hankali musamman ainihin 'yan mata ko mata masu ƙananan shekaru da in sun rabu da mazajensu, wata yau an sake ta, gobe ta kwashe kayan ta, jibi sai ta yi adonta ta fita, tana magana da mazaje, har ma ana zuwa ana neman ta, tana chatting da mutane da sauransu, har ya kai stage ɗin da ma kawai zaka ɗauka ma ta daɗe ma da rabuwa da mijinta. Wannan kuskure ne. Ki yi ƙoƙari ki gama iddanki, sannan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mijin bai komar da ke ba, kya kuma ainihin ba wasu dama su nemi aurenki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Sai kuma tambayansa na biyu game da ainihin a ɗaura auren mace, a aure ta a lokacin da take ainihin idda ɗin. To auren da aka yi a lokacin da yake mace take idda, wannan ya tabbata cewa aure ne wanda yake ɓatacce, aure ne haramun. Shi yasa malamai suke cewa, malamai sun yi saɓani akan mata, macen da aka aure ta a lokacin da take cikin idda har ma aka shiga da ita. To sun ce wannan aure dole a raba shi, fa innahu yufarraqu bainahuma, dole za a raba tsakaninsu don auren babu shi. To a ina ne suka samu saɓani? Shine wa hal tahrumu alaihi abada, shin wannan matan ta haramta ga shi wannan da ya aure tana idda har abada ko a'a? To zance ne guda biyu malamai suka yi. Zance na farko wanda jamhurin malamai suka yi shine suka ce a'a, ai ala annaha la tahrumu alaihi, bal lahu an yakhtubaha idha inqadat iddatuha. Suka ce a'a, bata haramta a gare shi kwata-kwata ba, yanzu zai jira ta gama iddanta sai sake neman ta sai ya aure ta. Amma Imam Malik shi ya tafi akan cewa annaha tahrumu alaihi abadan ala ta'bid, ita wannan macen ta haramta a gare shi har abada saboda ganganci da yayi. Suka ce akwai ka'ida da ake cewa man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Dukkan mutumin da ya gaggauto da abu, abu ne already ya halatta a gare shi, amma sai ya gaggawa ya gaggauto lokacin abun bai yi ba, ya karato shi, Ya kusanto da shi, to wannan sai a haramta masa wannan abun har abada. Ga dalili kuma shine, yanzu mutum ne yana zai iya cin gado, ɗa ne zai iya gadon ubansa, ko uba zai iya gadon ɗansa, sai ya kashe uban saboda ya ci gado. Kaga da ya yi haƙuri, idan uban ya mutu ai zai ci gado. To yanzu sai a haramta masa wannan gado ɗin, saboda me? Ya gaggauto abun da halal ne zai iya samu, matuƙar wannan mutumin mahaifin ya ainihin mutu, sai ya gaggauto da abun, to wannan an haramta masa gadon kamar yadda yake a cikin shari'a. Allah shine masani akan wannan. Sai tambaya na biyu, mai tambaya na cewa shin, assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mutum ne yana da mata biyu, sai ya rasu. Ɗayan sun haihu ma da ita, ɗayan kuma ta tare a gidansa amma bai sadu da ita ba. Shin akwai bambanci wajen kwanakin iddansu? Wannan tambaya yana da matuƙar muhimmanci. Mutum ne ya auri mace, ko kuma kamar yadda ya faɗa, mutum ne yana da mata guda biyu, ɗaya matarsa ce sun daɗe tare da ita, sannan kuma ɗaya kuma ya aure ta, misali amarya ne ta tare, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ransa tun ma kafin su sadu da juna. To daman akwai idda, akwai takaba kamar yadda a can muka faɗa. To shine yake tambaya, yanzu za su yi idda takaba ɗin iri ɗaya ne da ita wancan da ta daɗe a gidansa da ita kuma sabuwa, ko yaya? To har yanzu sai mu koma kan aya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, aya na 233. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, fa idza balaghna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir." Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa waɗanda suka mutu daga cikinku suka bar mataye, sun mutu sun bar mata, to a nan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur, mata ɗin za su zauna zaman takaba, shine zaman jinkiri, ba za su auri kowa ba, za su yi wata 4 da kwana 10, shine kwanakin takaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fa idza balagna ajalahunna, idan sun gama kwanaki iddan ya ƙare, to babu laifi ku aikata a kansu abin da ya dace. Fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Sai Allah ya ce, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Maɗaukakin Sarki masani ne ga abin da kuke ainihin, Allah Maɗaukakin Sarki mai ba da labari ne kuma masani ne akan abin da kuke aikatawa. To a nan malamai suka ce alal ijma, wannan hukunci ga baki ɗaya ya tattara ne ga dukkan mata. Ma'ana ba a ware ba, almadkhula bihinna wa ghayr almadkhuli bihinna, wanda aka shiga da su da wanda ma ba a shiga da su ba, wannan hukunci ya tabbata a kansu saboda faɗin wannan aya ne. Aya kawai ya ce wa yazaruna azwajan, ba a ce wanda aka shiga da ita ba ko wanda ba a shiga da ita ba, a'a, mata kawai. To suka ce to wannan ya nuna cewa dukkan kowace mace tana ciki. Ko yau aka aure ki, za ki yi takaba ɗin nan kwana ainihin wata 4 da kwana 10. Sannan dalili na biyu kuma shine hadisin da Imamu Ahmad da wasu daga cikin malaman hadisi suka ruwaito, wanda Imamu Tirmizi ya ce hadisi ne sahihi ingantacce, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. An tambaye shi an rajulin tazawwaja imra'atan, wani mutum ya auri wata mace, famata anha, sai ya mutu barinta, walam yadkhul biha walam yafrid laha, ya rasu bai shiga da ita ba, sannan ma bai a yanka mata ma sadaki ba, amma an yi aure din. So saboda haka aka ta masa wannan tambaya, sai daga baya ce to, aqulu fiha bi ra'ayi, zan amsa wannan tambayan ne da fahimtata. Yanci ar-ra'ayu a wurin malamai ba ana nufin ra'ayi kawai ka faɗi abu ba tunani ba, a'a, fahimtan da kai wa addini. Yace zai amsa wannan tambaya da fahimtansa. Fa in yaku sawaban, idan ya kasance na yi daidai cikin amsa na, to fa min Allah, wannan falala ne daga Allah. Allah ne ya mini ilhama, ya bani dama na amsa daidai. Ka duba yadda suke fawwala ilimi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma ya ce wa in yaku khata'an, idan ya kasance kuma kuskure na ba da fatawa a kai, sai ce to fa minni wa minash shaitan, wannan laifina ne kuma da kuma taimakon shaidan, don shaidan yakan taimaki mutum wajen saba wa Allah. Kun ga abu mara kyau sai ya jingina da kansa. Wannan shine ladabi a wajen koyarwa. Amma wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, ya ce Allah da manzonsa sun barranta barin abun da na faɗa in kuskure ne. Sai ce to shi ga abun da ya fahimta, ita wannan mata ɗin lahas sadaqa kamilan, za a bata sadakin ta cikakkiya. Sannan ya ce wa alaiha al'iddatu, sannan kuma za ta yi idda, ma'ana za ta yi wannan takaba ɗin.
Wala hal mirathu, sannan kuma za a bata gado. To yana faɗan haka, akwai wani da ake kiransa Mu'aqqil bin Yassar al-Ashja'i, shi wannan sai ya ce, sai ya tashi tsaye, sai ya ce: "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qaba bihi fi Birwa'a binti Washiqin." Ai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan irin wannan hukunci da ka faɗa, yayi shi akan wata mace da ake kiranta Birwa'a yar Washiq. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud ya samu tabbaci abin da ya faɗa daidai ne. Fa fariha Abdullahi bi dhalika farhan shadida. Sai Abdullahi dan Mas'ud yayi farin ciki da wannan farin ciki mai tsanani, farin ciki mai yawa. To kaga kenan wannan ya nuna cewa dukkan mace da take ainihin aka aure ta, ko da mijin bai sadu da ita ba, lalle za ta yi takaba ɗin nan kwanaki a ainihin wata 4 da kwana 10, kamar yadda matan da ta daɗe da shi za ta yi. Wace mace ne aka fitar da ita? Ita ce matan da mijinta ya rasu ya barta, wahiya hamilun, tana da ciki. Idan tana da ciki, to wannan mata ita ba ta cikin wannan. Fa inna iddataha bi wad'il hamli, ainihin iddanta shine sauke wannan ciki din, ko da kuwa yanzu yanzu ne. Duk da akwai maganganun malamai, akwai wasu nuna cewa ita ma za ta yi wannan idda, amma dai aya ya nuna cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Lura da lokaci, a nan za mu takaita insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa na daidai, abin da muka yi kuskure ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.